Sagir Koki yana ƙarƙashin jagorancinsa mai girma Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, yana kuma loyalty ga mai girma gwamna, zababben gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabiru Yusuf Balaraban gwamna, kuma yana girmama 'yan jam'iyya da shugabannin jam'iyya, baya fitina da kowa. Sagir Koki baya rigima da kowa, kuma kujerarsa idan wani yana santa to fitina ya tasa, domin mai kowa a kujerarsa yana aiki gwargwado, kuma lokaci bai ba. Kuma ayyukan nan da muke yi a wannan tsari namu, so muke mu gina wannan tsarin ya ci gaba da tafiya. Amma wannan fitintunin ba alheri ba ne. Kana kan kujera, kai ka karɓi kasanka, ka ki zuwa kai aiki, wani ya zo yana aikin, kana rintar aikinsa ne. Wannan ba tsari ba ne a dimokuraɗiyya.
Ya san Abuja ba irin wannan yaron ba, dan fakijin wannan yaron.
Mai girma shugaban ƙasa 4+4 in Allah ya da zai wuce gwamnan Kano, Allah shi ya bawa kansa sanin.
A baya cewa kai in ma ya wuce.
In ma ya wuce tenuwa ɗaya zai yi, to na janye wannan kalmar.
Ita wannan jam'iyya ta ADC yanzu ita ake magana a matakin ƙasa ga baki ɗaya, ita ce ta hana 'yan jam'iyyar APC bacci daga manyan
Mu za ka yi packaging a Kano ba ka isa ka dawo gwamnan jihar Kano ba. Muna gaya ma Abba, ka ji da yaran da kake ji, mai girma gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf, ba za ka maimaita Kano gwamnan Kano.
Da mai girma gwamna, alhamdulillah, ya cika alƙawarurrukansa.
Eh, ka san yi al'amarin Allah bayan da baya iya kasancewa. In Allah ya za a tafi da kai, sai kaga an tafi da kai.
Na zo wannan fili mai albarka domin na jinjina wa Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso a yunkurin da yake na zama shugaban ƙasa a NEC meeting da aka yi a Abuja, wanda kowa ya halatta, ɗan uwanmu kuma amininmu, ɗan majalisar jiha tarayya na Kano Municipal Ali Sagiru Koki, shine Allah bai sa ya samu halartar wannan taro ba. Ba don komai ba, akwai ɗaurin aure da za a yi gobe a Koki a masallacin Mariya na ɗan uwansa, a ɗan gwagwarmaya kuma attajiri a kantin Kwari, wanda ake kira da Alhaji Abba Burcaga, Abdullahi Burcaga. Za mu yi ɗaurin auren ƴarsa, kuma muna ta shirye-shirye saboda mutuntakarsa da mu'amalarsa. Amma sai muka ga wasu hatsabiban mutane suna sawa a waya cewa bai halarci wannan taro ba saboda akwai matsala. To tsakanin jagora da mai girma ɗan majalisar tarayya Alhaji Sagir Koki ba mu matsala ko guda ɗaya, suna mutunta juna.
Dama fa akwai rigimar cikin gida wadda take ta tasowa daga karamar wannan karamar hukuma tsakaninsa da ɗan majalisar jiha.
Wannan magana da ake yi, ina ba da shawara, kansila zai taimaki jam'iyya, ɗan jam'iyya zai taimaki jam'iyya, ɗan majalisar jiha zai aiki na taimakon ɗan majalisar tarayya, ɗan majalisar tarayya zai aiki don taimakon gwamna. Ɗan takara ko kuma mai son wata kujera ba sai ya ja fitina ko tashin hankali ba. Ita kujerar nan Allah ya bawa wanda ibawa, kuma harkar nan aiki ake yi. Ba ma son a cikin tsarinmu a fara tsegungumi, domin bai taɓa ba da nasara ba. Kowa ɗan majalisar tarayya ya tsaya a aikinsa na ɗan majalisar tarayya, ya ɗauko aikace-aikacen da yake yi ya sa sunansa. Ɗan majalisar jiha ya aikace-aikace ya sa sunansa. Aikin gwamna kuma daman aikin gwamna ne. Yanzu ka ɗauki fitilolin nan da gwamna yake sa a kan titi, ai ba aikin ɗan majalisar jiha ba ne, ba nan ɗan majalisar tarayya ba ne, aiki ne da gwamna yake don raya gari. Amma shawara nake bayarwa, wayanda suke kan kujera su suka san daɗin kujerar, amma fitina ba za ta haifar mana da alheri ba. Saboda haka idan wasu ne suke amfani da wannan damar, Sagir Koki akwai aikace-aikacen da ya yi a yankuna daban-daban na municipal. Yanzu ka ɗauki asibitin da yake bayan gidansa a nan wannan tsohuwar 'yan awaki, an yi asibiti an zuba masa komai, ya sa fitila guda 278. Ya zo ya infamin na 'yan jam'iyya, farko ya yi guda 36, ya zo ya yi 28, sannan ya zo ya yi titi guda 26. Titi fa, wannan titi da ake kira titi, sai an tona ƙasa, an yi rami, an yi gota, an rufe sannan a yi titi. Ga yankuna nan kana bi sai ka ɗauka aika nema wanda suka shekara 20 da yinsu. Saboda mun samu matsala, gwamnatin da ta tafi ta mu da matattun tituna. Amma a 'yan majalisa a yanzu ba kusan ba ɗan majalisar da ya ayyukan da Sagir Koki ya yi. Sannan yanzu yana kwamiti da ake ba wa yara matasa tallafin makarantu, wannan na gwamnatin tarayya. A yau ɗin nan a gabana yara guda ko 16 ne aka ba su wannan, suka ji alat, an biya musu kuɗin makaranta na kusan shekara 4. Sannan kuma an sa musu alat na kuɗin da ake ba su 20,000 20,000.
Da hakan ma sai da ya kuma ba su kuɗi ya ce su hau mota. Sannan kuma yana mu'amalar 'yan jam'iyya. Sannan fa yanzu wannan kwamitin da aka sa shi na kula da bawa 'yan makaranta scholarship, wannan na tsarin gwamnatin Tinubu, yana daga cikin ɗan kwamiti wanda shi yanzu yana wakilta arewacin arewa. Jihohi nawa kenan? Duk wanda yake da matsala a wannan jihohin gurin Sagir Koki yake tahowa. Saboda haka magana ake yi ta arewacin Najeriya, ta Najeriya. Yana cikin manyan kwamitoci da yake taimaka a Najeriya.
Shi ne ya sa kansa ya girma yanzu yake ganin cewa shi ma ya isa ya tsaya da ƙafarsa.
Sagir Koki yana ƙarƙashin jagorancinsa mai girma Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso. Yana kuma loyalty ga mai girma gwamna, zababben gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabiru Yusuf Balaraban gwamna. Kuma yana ƙarƙashin jagorancin Hashimu Dungurawa mai girma shugaban jam'iyya. Kuma yana girmama 'yan jam'iyya da shugabannin jam'iyya. Baya fitina da kowa, Sagir Koki baya rigima da kowa. Kuma kujerarsa idan wani yana santa to fitina ya tasa. Domin mai kowa a kujerarsa yana aiki gwargwado. Kuma lokaci bai ba. Kuma ayyukan nan da muke yi a wannan tsari namu, so muke mu gina wannan tsarin ya ci gaba da tafiya. An zo an yi gwamnatin da take wawa wawa na kayan mutane, yau kuma an samu gwamnatin da take aiki da ɗan majalisar tarayya yana aiki, shi ma ɗan majalisar jihar yana aiki. Amma dai magana ta gaskiya, fitina cewa za ka sauka daga kujerarka ka tafi neman kujerar wani, to akwai tashin hankali. Ina ba da shawara kowa ya gode wa Allah akan matakin da yake.
Amma anya a iya cewa wannan uzurin na zuwa ɗaurin aure ya fi uzurin taron jam'iyya?
Na karanta maka ɗaurin aure ake yi na ɗan uwansa Alhaji Abdullahi Burchaga, shi ma a tsarin Kwankwasiya, a tsarin wannan siyasar tamu, ni na san ya ɓadda ya fi miliyan 200. Saboda haka tsare-tsare na ɗaurin aure na mu'amala, idan kana da ɗaurin aure kakan yi sati kana shirye-shiryensa. Duk mun aurar da 'ya'ya kuma muna kan aurarwa. Saboda haka harkar Abuja harka ce ta masoya jagora, kuma Sagir Kokin nan mu ma masoya jagora yana riƙe da mu, yana kula da mu, yana faranta mana. Kuma ba ma mu kaɗai ba, tsarin ma yana taimakon sa. Ana gaya ma kasan farko ya ba 'yan jam'iyya babur guda 27, kaso na biyu ya ba da guda 26, yana ba da motoci. Idan an zo da mara lafiya har miliyan 3 fa mutum ne yana bayarwa, amma ba mutum ne mai yawan magana ba. Ba a taɓa zuwan masa da tsari na a taimaki mutane Sagir Koki ya ɗauke kai ba. Kuma ni ina karanta ma a matsayina na ɗan kasuwar Kurmi, wanda kuma maƙocinsu ne ni da ƴan uwansa, muna da alaƙa shekara 40 tsakaninmu. Yana da kamfanin leda da ike ba wa 'yan kasuwanmu leda, kuma sun yi arziki. Yanzu ma kuma akwai empowerment da zai nan da sati 3 ko 2 wanda zai jijjiga 'yan jam'iyya da kuma taimaki mutane. Kuma yankin da Sagir Koki yake yanki ne na bakin kasuwa. Kowa ya san haɗarin da yake cikin bakin kasuwa. Sana'o'in sun lalace, ma'amalolin sun ƙi yiwa, yara suna daba suna ƙwace. Yana ta ƙoƙari yadda za a yi ya taimake su, kuma yana taimakon. Zai ba wa yara jari da kashi sai Allah. Da kun haɗu da shi zai ce ma kawo akawun ɗinka ma kaza. Wannan abubuwa yana yin su, amma saboda kullum wasu mutane fitinannu suna neman tada fitina. Ita fitina a jam'iyya matsala ce, domin so muke yi kowa ya ci zaɓe, mu mamaye Kano, mu mamaye arewacin Najeriya, mu mamaye Najeriya.
Mun jiyo jagora a wannan taro yana cewa suna cikin jam'iyyar su ta NNPP mai kayan mai littafi. A baka gani anya ba da ƙafa ce na irin na jagora ba?
Ai abin da nake gaya duniya shine Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso gogagge ne, ya san gabar, ya san yamma, ya san kudu, ya san arewa. A halin da muke ciki, jam'iyyar NNPP mai littafi tana zabarin duk wani ɗan takara da ya shigo cikinmu. Idan kuma zuwa lokaci ya yi wani ya zo yana neman wata alfarma, mun ga za mu iya taimaka masa, ba mamaki jagora ya ga tafiyar za ta yi ɗaya. Kuma a halin yanzu mu ma mun buɗe ƙofa, muna neman Tinubu ya shigo jam'iyyar NNPP, muna neman Jonathan ya shigo jam'iyyar NNPP, muna neman Atiku ma ya shigo jam'iyyar NNPP.
Su zo su yi me?
Su zo su yi jam'iyya. Ai jam'iyya ce ai.
Jam'iyya su takara duk masu neman takara.
A to nema kuma Allah ya ba Rabi'u Musa Kwankwaso ba sai su bi su ba, su ma da ba an bi su ba. Kuma Rabi'u Musa Kwankwaso duk bai fi su cancanta ba. Mutumin da kullun yake cin abinci da mu, za a zuba dan wake da wake da shinkafa ya sa cokali mu ci tare da shi Alaji. Wayannan yan takarkarin gaya mun wanda yake cin abinci da talaka. Rabi'u Musa Kwankwaso shine yake da jinin talaka, kamar yadda gwamna Abba Kabir Yusuf.
Shi ma ɗin dan bai karɓi madafun ikon ba ne, da ya karɓi madafun ikon ya fi da
Ai Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ba wani arziki da zai canja. Mutumin da ya gwamna, ya minista, ya dan majalisa, ya yi waye, ya yi waye, ya yi waye, duk ɗaukakan da Allah yake wa ɗan adam yau Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso.
yanzu nema yake.
Yanzu ma Allah zai bashi. Ina gaya ma in dai ba wani ikon Allah ba, 2027 Rabi'u Musa Kwankwaso ne shugaban Najeriya. Idan kuma Allah bai bashi wannan kujerar ba, so za mu tsaya mu ga wa za mu yi mu'amala da shi wanda za mu iya dafa masa ya zama wani abu. Amma dai mu a inda muka nema, Rabi'u Musa Kwankwaso ya zama shugaban Najeriya. Idan da wani inda kuma yake tunani, mu muna biyayya gare shi, mun yadda da ayyukan da i, kuma muna goyon bayan mai girma gwamna a duk halin da ake ciki. Kamar yadda nake gaya masa, girkokin nan yana taimakon jam'iyya a ƙasa, yana taimakon ta a tsakiya, yana taimakon ta a sama. In ka je Abuja ba ka da gidan kwana, in ka tuntuɓi Sagir Koki zai ce je ka gidana ka kwana. Me ake nufi a wannan tsarin? Dama ai bai wuce taimako da mu'amala da sanin ya kamata ba.
Menene saƙonka na ƙarshe? Menene saƙonka na ƙarshe?
Saƙo na shine mu haɗa kanmu a jam'iyyar NNPP. Duk wanda yake neman tada fitina a ja masa kunne. Muna da iyaye, musamman Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso da mai girma gwamna. Duk inda suka ce ai nan ne alƙiblan mu. Amma wannan fitintinin ba alheri ba ne. Kana kan kujera, kai ka karɓi kasanka, ka ki zuwa kai aiki, wani ya zo yana aikin, kana rintar aikinsa ne. Wannan ba tsari ba ne a dimokuraɗiyya.
Waye ya karɓi kasansa?
Kowa a cikin tsarin akwai kasansa. Yanzu ni ba suna na Nura Gambari mun gata ba, me aiki na?
Kai ma ka karɓi kasanka baka ba mu.
Ba ni da aiki sai abin da na nemo, sai kuma irin wanda za su taimake ni. Saboda haka a hakan ma ina yin gwargwado na. Amma duk wanda aka bashi constituency project ya zo ya aiki, ya sa sunansa, ni ne dan majalisa kaza, ni ne nake wakiltar ku, ga aikin da na yi. A yi kuturin ka nawa, a gane aiki nawa kai, wani aiki ne ba naka ba. Wasu suna runto da aikin gwamna, wasu suna runto da aikin ɗan majalisa, amma kowa idage ya aiki dan jam'iyya ta nasara. Mu
Ya tabbata dai ku 'yan gidan Sagir Koki kun gano cewa ana yi muku rintan aiki.
ba dai ma rigima da kowa, kuma ba ma son wani ya mana rintan aiki. Kowa ya aiki a nuna wa duniya wannan wane shi ya aiki kaza. Wannan aikin fa Alhaji shi zai kawo mu kan nasara. Kada mu daɗi ya mana yawa mu je mu wa kanmu bari. Tsarin nan na Kwankwasiya an tsara shi bisa gaskiya da amana, an sa shi kuma bisa taimako da ya kamata. Saboda haka a Kwankwasiya ma kowa ya bi Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, kowa ya bi mai girma gwamna. Saboda haka kowa ma ya yarda cewa wannan tsarin akan gaskiya muke tafi da shi.